الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء قبل كراتمنا مختصر صحيح البخاري، واتو التجريد الصريح لأحاديث الجامع الصحيح الإمام الزبيدي. A yau insha Allah za mu yi darasi na 166, kuma muna cikin kitabu zakka, wato kundin wato bayani akan zakka. Kuma za mu tashi an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: ala kulli muslimin sadaqa. فقالوا: يا نبي الله، فمن لم يجد؟ قال: يعمل بيده فينفع نفسه ويتصدق. قالوا: فإن لم يجد؟ قال: يعين ذا الحاجة الملحوف. قالوا: فإن لم يجد؟ قال: فليعمل بالمعروف وليمسك عن الشر فإنها له صدقة. وانا حديث إمام البخاري وتوشي أو بابي كركش وني بابي يتي: باب على كل مسلم صدقة فمن لم يجد فليعمل بالمعروف. Babin da ke bayanin sadaka tana zama dole akan kowane musulmi. Duk wanda bai samu ba to yi wani aiki na alkhairi a maimakon sadaka. An Abi Musa radiyallahu anhu, daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce: ala kulli muslimin, wajibi ne akan kowane musulmi, sadaqatun, yayi sadaka. Faqalu, suka ce: ya nabi Allah, ya annabin Allah, faman lam yajid, to wanda bai samu abun da zai sadakan da shi ba fa, saboda miskini ne, bai da shi, fakiri ne, na iyalinsa ma da ƙir yake samu. Qala, sai ce: ya'malu bi yadihi, ya je aiki da hannunsa man ya nemo, wa yanfa'u nafsahu, ya amfani kansa, wa yatasaddaqu, kuma ya sadaka. Ya je yayi sana'a, ya nemo wani abu, ya amfani kansa da iyalansa, sannan kuma yayi sadaka a ciki. Wannan kamar yadda muka karanta a wani a cikin abun nan Riyadus Salihin, cewa sahabbai an nemi su yi sadaka sukan je su yi dako a kasuwa su samu kuɗi su zo su yi sadaka. Kaga in baka da shi ba hujja ba ne, in kana da ƙarfi sai ka je ka nema ka yi sana'a don ka zama cikin masu yin sadaka. Kar ka yadda ka zama kawai cikin waɗanda ake bawa sadaka, ka yi rakiya kenan a duniya, sai dai a amfane ka, kai ba za ka amfani wani ba. Kalu, suka ce: fa in lam yajid, in bai samu ba fa, ya shiga kasuwa, ya je ya nema, ya je duk inda ya kamata yi sana'a ta ƙarfi ya samu, bai samu ba. To in bai samu ba ya zai? Kala, sai ce: yu'inu dhal hajatil malhuf, zai taimaki ma'abocin buƙata, al malhufa, wanda yake cikin damuwa, yake cikin halin kakani kashi ne al malhuf, al hazin, wanda yake cikin kunci. To sai ka taimake shi, ka taimake shi da ƙarfinka kenan, ka taimake shi da shawararka, ka taimake shi da iliminka da dabaranka da sauransu. Kaga ba sai da kuɗi kawai ake sadaka ba kenan, ana sadaka da gangan jiki. In ka taimaki wani da ƙarfinka ka ba da sadaka, da shawaranka da iliminka da addu'arka, duk ka ba shi sadaka ne. Ƙalu, sai suka ce: fa in lam yajid, in bai samu duka wannan ba fa? Ƙala, sai ce: falyamal bil ma'ruf, yayi aiki da alheri, kamar a ce yayi umarni da aikin alheri kenan, ya hana munanan ayyuka. Wani da kayi kaza da yafi, da kayi kaza da yafi. Wal yumsik ani shar, kuma ya kame daga sharri, wato kar ya cutar da dan uwansa. Kenan ka kame baka zalunci dan uwanka ba, baka cutar da dan uwanka ba, in kai da kyakkyawan niyya za a baka ladan sadaka. Don mu sani la thawaba illa bi niyya, ba da lada sai da niyya. Idan haka ne kawai kai ko abun ya fi ƙarfin ka, ba wani lada. Amma kana da daman ka cuci wani ko ka taka shi ka wuce, sai ka ji tsoron Allah baka taka shi ba, za a baka ladan sadaka. Kana da daman ka gaggaya masa baƙaƙen maganganu, sai ka ji tsoron Allah sai baka gaya masa ba, za ka samu ladan sadaka. Kar ka zage shi, kar ka buge shi, kar ka zudda jininsa, kar ka masa wani abu na sharri.
Ko ha'inci duk da kyakkyawan niyya saboda addini ya hana, to sai a baka ladan sadaka. Fa innaha lahu sadaqa, ya ce to wannan shi ma kaman yayi sadaka ne. Kinan dai sadakan dai ala ayi halin zaka iya sadaka, ko shawara mai kyau ka ba wani, ita ma sadaka ne don aikin alkhairi. To me yasa aka ce mutum yayi sadakan? Saboda godewa Allah subhanahu wataala a bisa ni'imomin da ya masa wanda ba sa lissafuwa. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Kai saka ƙaryata ni'imomin da Allah ya maka ko guda ne. To tunda yana maka ni'ima, sai kai sadaka don godiya wa Allah subhanahu wataala, ma'ana kai ma kai wa wani ko wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Idan kai haka yana daga cikin godiya wa Allah subhanahu wataala. Kalman ala tana nuna wajibci ne, ala kulli muslimin sadaqa, ala lil isti'la yana nuna wajibci. Wajibi ne ga kowane akan kowane musulmi yayi sadaka, haka zahirin abun yake. Wasu ka ce yana nan a zahirinsa don akwai sadakan da take zama wajibi kaman zakka. Kaman zakka. Kaga ita sadaka ne sunanta, kul min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Saboda haka kaga wannan sadaka ce ta abin nan ta wajibi. Sannan abin da kake ciyar da iyalanka in kayi niyya shi ma sadaka ne. Innaka lan tunfiq nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta alaiha hatta ma taj'alu fi imra'atik. Ba wani ciyarwa da zaka yi dai kana neman lada, kai don Allah, face Allah ya baka lada har abin da kake sa a bakin matarka, ma'ana har ciyar da iyalanka da kake yi shi ma sadaka ne. Kaga wannan sadakan ta wajibi ne kenan ko. Haka abin da kake ba iyayenka za baka ladan sadaka, ciyar da iyayenka da kake in ba su da shi, to amma na wajibi ne, na wajibi ne. To ko kuma a nan ala tana nufin mustahabbi ne. Eh, dole kai sadaka ta mustahabbi, duk zai iya ɗaukan duka guda biyu. Domin ya zo hadisi as-sadaqatu burhanun, sadaka dalili ne na imani mai yin ta. Kaga dole ne ya zama kana da imani, in kana sadaka alama ce cewa kana da imani. Ma'ana kada ya zama dai kwata-kwata baka yin sadaka, ba wai kullum kai sadaka wajibi ba ne, a rayuwanka zai zama kai sadaka, kai sadaka banda na wajibi, saboda gabanka gaba ɗayansu su yi sadaka kamar yadda za mu karanta a gaba ko za mu yi bayani a gaba. To aka ce ka taimaki ma'abocin buƙata in baka da abin da za ka yi sadakan da shi. Tu'inu dhal hajatil mal, ma'abocin buƙata. Haja shine buƙata, kana son ka ci abinci, kana da bukatan wani abu, sai taimake ka da ƙarfi, ko ka shigar da kayanka cikin gida, ko ka sa kayanka a mota, ko ne taya ka ka sauƙi, ko ne tura maka motanka ta tashi ba za ta iya tashi da ki ba, ko babur ɗinka, duk taimako ne, sadaka ne. Ko mutum ya shiga wani hali sai ka zo ka fidda shi daga wannan halin ta hanyoyi daban-daban, ko a aikace da ƙarfinka ko da alfurmanka, ka ce don Allah a taimaka wa ne bai da aikin yi, don Allah a taimaka a ba wa ne aiki, sadaka ne. Ko ka nuna masa hanyar da zai iya fita daga cikin kuncin da yake ciki, ka nuna masa hanyar sana'a, ka koya masa sana'a, ko ka yi masa addu'a Allah ya fidda shi daga halin da yake ciki, to shi ma sadaka ne. Ko ka masa nasiha yana yin abin da ba daidai ba, ko yana zaman banza, ka ce wani wannan abu ba inda zai kai ka, ba za ka zauna ka zama kallan alan nas, nauyi akan mutane, komai sai an maka, a'a ba haka ake rayuwa. Wannan za ka ɗauki kaskanci ne kawai. Ka je ka yi sana'a, kai ma ka zama mai taimakon wani, ba wai ana taimakon ka kai kaɗai ba. Saboda haka ka masa nasiha, shi ma kai haka ka bashi sadaka. Ko ka je ka yi ta sana'a domin yin sadaka. Ya zo a wani hadisin an tasna'a li akhraqa, ka yi sana'a don ka taimaka wawa wanda ba zai iya sana'a ba, ko ya ba fara sana'a ba zai iya ba saboda wautansa, duka na sana'a don ka taimake shi, duk sadaka ne. To a wani hadisin sai ce wa ya amura bil khair maimakon bil ma'ruf, ya umarni da alkhairi, wa ya amura bil khairi maimakon falyamal bil ma'ruf, ya umarni da alkhairi, ya kame daga sharri.
Duk sadaka ne. Umarni da alkhairi, umarni da mummunan aiki, da umarni da kyakkyawan aiki, da hana munanan ayyuka duk sun shiga, da kuma ba da wata fa'ida ta ilimi. Duk umarni da alkhairi ne ko aikin alkhairi ne. Falyamal bil ma'ruf ko falyamal bil khair. Duk mai ba da ilimi to yana umarni da alkhairi ne, ko kuma yayi nasiha ta kyautatawa, ka dinga kyautatawa ƴan uwanka, ka dinga kyautatawa musulmi, duka yana cikin sadaka. Irin wannan hadisan sun zo a cikin Bukhari da Muslim. Manzo suna cewa kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa, kullu yawmin tatlu alaihi shamsu ta'dilu bayna ithnaini sadaqa, wa tu'inu ar-rajula ala dabbatihi fatahmilu alaiha aw tarfa'u alaiha mata'ahu sadaqa, wal kalimatu tayyibatu sadaqa, wa kullu khatwatin takhtuha ila salah sadaqa, wa tumitu al-adha 'ani tariqi sadaqa. Kullu sulama minan nas, duk gaban mutane alaihi sadaka, akwai sadaka da yawa bai akan a da su. Duk gabanka guda 360 suna buƙatan kai sadaka, kai wani aiki wanda za su motsa ya zama sadaka. Yace kowace rana za ta fito da za ta fito kai sulhu a tsakanin mutum biyu, za a baka ladan sadaka. Wane da wane sun bata ka sulhun tasu, to akwai lada a ciki, ladan sadaka. Wa sulhu khair, sulhi alkhairi ne, shi yasa ko ƙarya zaka iya a sulhu don ka sasanta mutane. Ka taimaka mutum akan dabbarsa, ka ɗora shi akan dabbar in bai zai iya ba, ko ka ɗora masa kayansa akan dabba, ko kuma ka sauke masa kayansa daga dabbarsa, za a baka ladan sadaka. Ka ɗora mutum a mota, ko ka buɗe masa mota ya shiga, ko ka rufe masa, ko ka ɗauka masa wani kaya a motarsa, za a baka ladan sadaka. Kalma mai daɗi sadaka ne. Wa qulu lin-nasi husnan, ka gaya mutum kalma mai daɗi wanda za ta faranta masa rai, za a baka ladan sadaka. Kowane taku da kake yi zuwa ga sallah masallaci ladan sadaka ne. Ka kawar da kazanta akan hanya, wata kwalba ko wata ƙaya da za ta soki mutum ko dutse, za a baka ladan sadaka. Duka wannan ayyuka ne na alkhairi wanda yake buƙatan kullum ka yi, kuma ba su da wahalan yi, ba su da wahalan yi. Sannan ya zo a wani hadisi na Muslim ya ce khuliqa kulli insanin min bani adama ala 60 wa 300 mafsalin, faman kabbara Allah wa hamida Allah wa hallala Allah wa sabbaha Allah wa astaghfara Allah wa azala hajaran an tariqin nasi aw shawkatan aw azman aw amara bima'rufin aw naha an munkarin adada tilka 60 wa 300 fa innahu yamshi yawma idhin wa qad zahazaha nafsahu anin nari. Yace an halicci mutum, manzo sama ya ce an halicci mutum a bisa gabbai 360, kowa gaba 360 yake da shi a jikinsa, duk wani dan adam gaba 360 dai ba ka yi ƙirga su ba, don wani wurin ma kila baka san gaba ba ne, ma dai gaba 360 a jikinka. To sai manzo sama ya ce duk wanda ya kabbara Allahu akbar, yayi tahmidi alhamdulillah, wato ya girmama Allah, ya ce Allahu akbar, yayi bi Allah, ya ce alhamdulillah, yayi wa Allah hailala, shine ya ce la ilaha illallah, ko ya tsarkake Allah ya ce subhanallah, ko ya nemi gafaran Allah ya ce astaghfirullah, sannan ya ko gusar da wani dutse akan hanya ta mutane ko kaya ko kashi, ko ya umarni da kyakkyawa ko ya hana munanan ayyuka, adadin waɗannan gabbai 360 ɗin, to zai waye gari yana tafiya ya nisanta kansa daga wutan jahannama. In kai wa'annan ayyukan kawai, to yau kai ba kai ba wutan jahannama, ka nisanta kanka daga wutan jahannama. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Saboda ka samu babban rabo kenan. To sai zuwa riwayan Abi Dawud da aka ce kowace gaba ta dan adam akwai sadaka a kanta. To ta ya za ka yi a ce gari in ya waye ka yi sadaka 360 adadin gabanka? To sai zo a riwayan Abi Dawud, manzo sama ya ce wa yujzi'u dhalika kullihi raka'atani min ad-duha. Raka'o'i guda biyu da zaka yi na walaha, To ya isan maka daga wannan. Ma'ana in kai raka'a biyu da hantsi, to duk gabanka sun yi sadaka, don ba inda gabarka ba za ta motsa ba raka'a biyu da za ka yi. Duk gabanka sun motsa, da na ciki da na waje gaba ɗaya. To za a baka ladan ka yi sadaka da gabanka 360. Saboda haka wannan garaɓasa ce. Hadisi na gaba na wurin ne. An Ummi Atiyya radiyallahu anha قالت: بؤس إلى نسيبة الأنصارية بشاة، فأرسلت إلى عائشة رضي الله عنها منها، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: عندكم شيء؟ فقلت: لا، إلا ما أرسلت به نسيبة من تلك الشاة. فقال: هاتي، فقد بلغت محلها.
الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, ‘yan uwa musulmi, tun daga bakin babanmu kuma jagoranmu, shugabanmu, a Sheikh Imam Dr. Abdullahi Bala Lau hafizahullah,
Wani ya buɗe bakinsa.
Babanmu shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya mai albarka, A Sheikh Imam Dr.
Saniya ma za a iya yanka.
Ibrahim Jalo Jalingo hafizahullah,
Maka shi, a kawo maka shi.
Babban sakataren wannan ƙungiya mai albarka, babanmu a Sheikh Dr. Kabir Haruna Gombe hafizahullah, sauran 'yan uwa musulmi gabaki ɗaya, manya-manyan malamanmu, daraktan agaji na ƙasa, babanmu a Sheikh Imam
Gashi da ake wa cikin gaba ɗaya, iyaka cikin za a cire.
Injiniya Mustapha Imam Sitti hafizahullah.
Kayan cikin sai a sa
Mu ne mu kowa gaisuwar Islama, madugun wannan taron gabaki ɗaya, Daraktan da'awa na ƙasa, babanmu a Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, Sautin Sunna.
ake tonawa can ƙasa. Da taste ɗin
‘Yan uwa musulmi, mu ne muku gaisuwar Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kana cin
Bayan jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki, wanda a cikin rahamarsa da tausayinsa ya ƙara ara mana dama, ya kawo mu a wannan rana mai albarka, a wannan jiha mai albarka, jihar Katsina, ba don komi ba sai don gabatar da wa'azi na ƙasa a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka.
ko naman rago, Ma ana yi, bari
Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ya gafarta mu babanmu a Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu. Allah ka yi mai rahama, Allah ya sanya kabarin shi, Allah ya sa ya zama to rawdatan min riyadil janna. Alaramma, Allah yana cewa: ya ayyuhan nas, inna wa'dallahi
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kira mu ya ce: ya ayyuhan nas.
Baka ragon kaga ba kai Aisha, kaga makwabtan ka ma za su samu ai.
Allah ba ya kira ahlus sunna kadai ba.
Ka miƙa wannan, ka miƙa wannan.
Allah ba ya kira mutanen Katsina kaɗai ba, Allah ya kira mutane ga baki ɗaya umuman, Allah ya bai taksisi ba.
Akwai wani abu a wajen ku?
Allah ya ce: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun.
Irin ta da fa.
Alƙawalin Allah gaskiya ne, tashin alkiyama wallahi gaskiya ne.
Ko babu ba.
Allah ya ce fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada wannan duniya ta ruɗe ku. Ya ku ahlus sunna, ya ku ɗan izala, kada wannan duniya ta ruɗe ku. Ya ku matasan sunna, ya ku ɗan agajin sunna, ku tuna an yi zamanin da babu ba a ba ɗan izala aure. Ku tuna an yi zamanin da dattijawan nan da kuke gani ba a zama gari sai sun kwashe kayansu sun bar gari, ba don komai ba saboda ɗaukaka wannan sunna. Ya ku 'yan agajin sunna, ya ku ahlus sunna, ya ku 'yan izala, ku ci gaba da kare martabar sunna, ku ci gaba da kare martabar izala. Har yau baka taɓa jin an ce ga ɗan izala ɗan kidnapping ba. Wannan abu ba ƙaramin daraja ba ce. Muna roƙo kada Allah ya sa a samu wani ɗan agaji ko a samu wani ahlus sunna a ce yau ga ahlus sunna an samai cikin wajen aikata wani abu na ɓanna saboda rashin ci gaban ƙasa. Kada wannan duniya ta ruɗe ku. Kana ahlus sunna a same ka kana bokanci, wallahi ba ahlus sunna kake ba, ahlus suna hake. Kana alaramar sunna a same ka kana harkar tsibbo, ba alaramar sunna hake ba, alaramar suna hake. Kana ɗan agajin sunna a same ka kai ne wajen inda ake aikata kalta, inda ake aikata bid'a, wannan ba aqida bace ta ahlus sunna. Ya ku ƴan izala, wajibi ne mu sani cewa wa'annan dattijawan namu da duniya suka sa gaba, da wannan sunna bata kawo wannan lokaci ba. Da abin duniya ne a gabansu, da ba ku zo kuka yi abin da kuke so a cikin Najeriya ba. Sun ga walakanci, an walakanta su da dama daga cikinsu. Wasu sun samu rashin lafiyar da har yanzu ba su warke ba, ba don komi ba saboda wannan sunna ta kafu a Najeriya. Da haka abin da ya shafi duniya, ita duniya da kuke gani ba komi ba ce, abin da yake cikin duniya ba komi ba ne. Mun gode ma Allah da Allah ya yi mu ahlus sunna. Mun gode ma Allah da Allah ya yi mu ɗan izala. Izala ba ta nuna ma mutum kuɗi. Abinda izala take gwada ma shine abin da ya shafi ilimi da ilmantarwa. Wannan shine taken izala: ka yi karatu, a yi da'awa, a ilmantar. Wannan shine izala, ba kuɗi ba. Izala ba kuɗi ake samu ba. Abin da za a baka, abin da kuɗi ba zai iya baka shi ba, shine abin da zai ɗora ka ka shiga aljanna. Ya ku ƴan uwa musulmi, kada saboda daudar duniya ka je ka sayar da imaninka, ka je ka sayar da aƙidarka. Wallahi duniya ba komi bace, abu ce wanda za ta ƙare. Shi yasa wani malami ya ce fa uqba kulli shay'in nahnu fihi min ad-dunya ka nabtin yabisati wa ma khaba'atu aydin fil kunuzi min al-jam'i al-kathifi ila ash-shatati wa ma khuznahu min ilmin wa hilmin hisabun aw adhabun fi ad-dawati wa nakru kull tabutin wa tuqti yuwazza'u fil banina wa fil banati wa fi man lam nu'ahilhu bi falsin ولا بدريه من قبل الفوات ولا بلقيمة في يوم سكب وقيمة حبة قبل الممات وتنسانا الأحبة بعد عشر من الأيام لن ترى نائحات من النسيان إلا للهبات وقد صرنا عظاما باليات كأننا لم نعاشرهم بود ولا بقرابة من والدات نسوه كأنهم لم يعرفوه ولم يك فيه مخل مواتي. Mai Riyadu Salihin ya ce inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Da haka ya ku yan uwa musulmi, wannan duniya da kuke ganin ta, ya ku ƴan uwa ahlus sunna, kada ku bari saboda duniya a tarwatsa kanku. Kada ku bari saboda daudar duniya a raba kawunukanku. Ku haɗa kanku, ba duniya ta haɗa ku ba. Abin da ya haɗa ku shine Alƙur'ani, abin da ya haɗa ku shine sunna annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ya haɗa mu, ba kuɗi ya haɗa mu ba. Yau da za a ce tun bayan rasuwar mahaifinmu a Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu, a ce har mu yi rayuwa mu ƙare, Izala ba za ta kai muna naira ɗaya a gidanmu ba, wallahi ba za mu yi baƙin ciki ba. Ba muna biyan Izala ba ne saboda kuɗi. Mahaifinmu bai karantar da mu ana samun kuɗi a Izala ba. Da haka ya koyan agajin sunna, ku sani biyan Izala ba ana biyar ta don kuɗi ba, ba ana biyan Izala saboda mulki ba, ana biyan Izala saboda Alƙur'ani da sunna annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mai Qasidatul Ha'iyya ya ce: tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wa la taqu bid'iyyan la'allaka tuflihu wa din bi kitabillahi was sunan allati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu. Yace tamassak, kai riko, bi hablillahi, da igiyar Allah. Tamassak bi hablillahi wattabi'il huda, ka bi shari'a, wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu. Kada ka zama dan bid'a. Idan ka riƙa sunna za ka samu babban rabo, ya kai dan uwa Ahlus sunna. Riko da sunna shine zai kai ka ka samu abin da kake ganin wani ya samu. Riko da Alqur'ani da sunna shine zai kai ka ka kai ga matsayin da kake ganin wani ya kai. Babu mai iya baka matsayin da Allah bai kaddari ka samu ba. Babu mai iya baka abin da Allah bai kaddari ka samu ba. Babu wanda ke iya sa kuma ba za ka samu abin da Allah ya kaddari ka samu ba. Shi yasa al-Imam al-Humaidi a cikin littafin shi da Usulus Sunna lil Humaidi, wanda al-Imam al-Humaidi malami ne na al-Imam al-Bukhari, al-Imam al-Humaidi abokin al-Imam Shafi'i ne, sannan yayi karatu ga al-Imam Shafi'i. A haka yake faɗi a cikin littafin shi, ya ce wa an yu'mina rajul bil qadari khairihi wa sharrihi, hulwihi wa murrihi, wa an ya'lama anna ma asabahu lam yakun li yukhti'ahu wa anna ma akhta'ahu lam yakun li yusibahu wa anna kulla dhalika qada'un min Allah azza wa jalla. Yace an yu'mina rajul, mutun yayi imani, bil qadari, da qaddara, khairihi wa sharrihi, ta alkhairi ce ko ta sharri, hulwihi wa murrihi, mai daɗi ce ko mara daɗi, wa an yi alama, kuma ɗan adam ya sani, annama asabahu, duk abin da Allah ya rubuta zai samu ɗan adam, lam yakun li yukhti'ahu, wallahi ba za ka kuskure mishi ba. Wannan shine abin da aka karantar wa sunna. Idan ka samu, Allah ne ya baka. Idan ka rasa, Allah ne ya rasa ka rasa, ba wani ne ya hana ka samu ba. Idan ka ga baka da, wa'annan iyayen namu da tijawan da kuke gani, da sun sa kuɗin a duniya a gabansu, wallahi da sunan nan ba ta kawo inda take ba. Da sun gina kansu ne akan me za su tara a ƙarƙashin Izala, wallahi da sunna ba ta kafu ba. Zafin kanka kada ya sa ka ga cewa ya kamata ka dinga suka waɗannan bayan Allah. Idan ka ce za ka koma ka rinka suka su, kana zagin su, wallahi jarabawa ce za mu samu ba ɗan ƙarama ba. Da haka matasa waɗanda suke sa tasowa, matasa Ahlus sunna waɗanda suke biye sunna a Najeriya, ku sani cewa yawaita aibata manya-manyan malamanku, yawaita aibata malaman sunna, wallahi ba abu ne wanda zai kai mu ga tsira ba. Idan muka ci gaba da wannan abu, ba mu ne, ba su ne za mu tarwatsa ba, kanmu ne za mu tarwatsa. Ba dan komi ba, saboda da guda guda ɗinsu yau suna na suna barin duniya. Yau ina Sheikh Dr. Alhassan Sa'id Jos baya raye. Yau ina Sheikh Rabi'u Daura baya raye. Yau ina Malam Aliyu wanda yake gabatarwa baya raye. Da yawan su yau suna da suna barin duniya. Da haka mu ne aiki yake a gabanmu. Idan mun yi biyayya, mun yi da'a, mu kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya sa a yi muna biyayya, a yi muna da'a. Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ya gafarta wa magabatanmu, Allah ka yi musu rahama, Allah ya karɓi ayyukansu ga baki ɗaya. Ya Rabbi, muna roƙonka ka samu cika da imani. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka buɗe mu da ƙofofin tattalin arziki. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
حديث نقب عن أنس رضي الله عنه أن أبا بكر الصديق رضي الله عنه كتب له التي أمر الله رسوله صلى الله عليه وسلم: ومن بلغ صدقته بنت مخاض وليست عنده وعنده بنت لبون فإنها تقبل منه، ويعطيه المصدق 20 درهما أو شاتين، فإن لم يكن عنده بنت مخاض على وجهها وعنده ابن لبون فإنه يقبل منه وليس معه شيء. Wannan hadisin Imam Bukhari ya toshi a wani babin ya ce babun al'ardu fi sadaqa, Babin ba da ƙadara a sadaka. An Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya dada shi, anna Ababakar ne Siddiq radiyallahu anhu, sai na Abubakar as-Siddiq Allah ya dada shi, kataba lahu allati amara Allah rasulahu sallallahu alaihi wasallam. Wato Abubakar ya rubuta abinda Allah ta'ala ya umurci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi na sadaka, wato na zakka, yanda ake fitar da zakka. Sai ya ce wa man balaga sadaqatuhu, wanda zakkansa ta kai a ba da binta makhadin, yar mai naƙuda, walaysar indahu, kuma bai da yar mai naƙuda din, wato wanda raƙumansa suka kai 25 zai ba da bintu makhadin, shine raƙumi wanda ya kai ya ɗauki ciki, wato raƙuma kai ko taguwa kenan mace wanda ta kai ta ɗauki ciki, ta cika shekara ɗaya ta shiga na biyu. To wanda raƙumansa suka kai 25 zai ba da bintu makhadin, yar mai naƙuda, yar shekara ɗaya, wato taguwa yar shekara ɗaya, walaysar inda kuma babu a wurinsa, a garken nasa babu, wa indahu bintu labunin, amma yana da yar mai shayarwa, wato yana da wacce aka yi wa ƙani, kuma mace taguwa kenan wanda ta kai shekara 2 ta shiga na uku, fa innaha tuqbalu minhu, to za a karɓi wannan din, duk da cewa ta fi waccan, za a karɓa a maimakon yar mai naƙuda. Wa yutihi almusaddiqu, mai karɓan zakkan sai ya bashi 20 dirhaman, cikon dirhami 20, tunda wacce bar yar shekara 2 ne kuma yar shekara 1 ake karɓa, to sai masa cikon dirhami nawa? 20, dirhami 20. Aw shataini, ko ya bashi raguna guda biyu, ya masa cikon raguna guda biyu. Kun fahimci hadisin? Kana da garken raƙuma guda 25 ne, za ka ba da wato raƙumi guda ɗaya ɗan shekara ɗaya, ko raƙuma ta mace ‘yar shekara ɗaya. Sai ya zamana da aka zo aka duba babu ‘yar shekara ɗaya sai ‘yar shekara 2, taguwa ‘yar shekara 2, sai a ce to dole za a ɗauke ta ita tunda baka da wanda ya kamata a ɗauka, amma za a maka cikon dirhami 20 ko kuma raguna guda biyu. Dirhami 20 ai kuɗin yana da yawa ko? Kuɗin yana da yawa. Saboda haka ko kuma a baka raguna guda biyu cikon abun da ya hau a sama, ya halatta a yi wannan. Fa in lam yakun indahu bintu makhadin, idan bayi da bintu makhadin din ala wajhiha, a yanda take yar shekara ɗaya bayi da ita, amma wa indahu Ibnu labunin, kuma yana da ɗan mai shayarwa, wato raƙumi namiji ɗan shekara 2, fa innahu yuqbalu minhu, za a karɓi wannan raƙumi ɗan shekara biyun, wa laysa ma'ahu shay'un, amma ba za a bashi komai ba. Kun fahimci bambancin? Idan mace ce taguwa yar shekara 2 aka karɓa, sai an mar cikon dirhami 20 ko kuma dinari. Idan namiji ne raƙumin ɗan shekara 2 aka karɓa, to daidai yake da taguwa yar shekara 1. Saboda haka ba za a mar cikon komai ba. Me yasa? Saboda ta mace ta fi daraja akan namiji. Yanzu raƙumi ta mace, raƙuma kenan taguwa, kaga za ta haihu, don galibi kiwo ake dama. In an baka bayan shekara 1 ta haihu, bayan shekara 2 3 sai kaga ta tara maka raƙuma da yawa. Amma in namiji ne fa, ba zai tara maka ba. Kuma in ƙiba ne, kusan duk ƙiban su zaka zama kusa, zaka ga kusan ɗaya ne in naman ma ake buƙata, da mace da na mace da namijin duka, ba kamar rago ne da akuya ba, za ga kusan duk iri ɗaya ne kawai. To saboda haka sai a karɓa ba tare da an maka ciko ko da wato ainihin wani iri ba ne, saboda namiji aka karɓa maimakon a karɓi wato ainihin mace. Aka ce wa anhu radiyallahu anhu anna Aba Bakrin radiyallahu anhu kataba lahu allati farada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wala yujma'u bayna mutafarriqin wala yufarraqu bayna mujtama'in khashyata sadaqa. Wannan hadisin Imam al-Bukhari to shi wani babin da ya ce babun la yujma'u bayna mutafarriqin wala yufarraqu bayna mujtami'in. Ba a riba tsakanin dabbobi da suke haɗe, ai ba a haɗa wanda suke rabe, kuma ba a raba wanda suke haɗe don tsoron sadaka. Akwai hulɗa, wata matsala ne a babin zakan dabbobi, ana ce mata hulɗa, shine ku haɗa garken ku, ku haɗa dabbobin ku ya zama garke ɗaya, ku haɗa dabbobin ku ya zama garke ɗaya, shine su haɗu a abubuwa guda uku: wurin kwanciya, wato garken kenan ko, inda suke zuwa su huta, sannan kuma da mai kiwon ya zama ɗaya, na uku kuma gugar ɗaya ce da ake ɗebo ruwan A ba su. Me yasa ba a ce rijiyar ɗaya ba? Saboda ai galibi a abin a ƙoramu ake shan ruwan da kori da sauransu, wannan na kowa da kowa ne duk inda aka waye gari, amma gugar ɗaya ce wanda ake sha ruwa. To in an yi haka sun zama kamar na mutum ɗaya kenan. To in an mai zakka, mai karɓan zakka, idan shugaba ya turo shi, ba ruwansa, zai ƙirga ne kawai ya ɗauki zakkan da ya kamata ya ɗauka, ba zai ce a ware wannan na wane ne, wannan na wane ba ne. To su ne ake ce musu alkhulata. Wannan a dabbobi kawai ake yin sa. Amma amfanin gona idan kuka haɗa kuka yi noma, kowa za a bashi nasa sai ya cire. In naka kai cire zakka ka cire, in bai kai ba ba ka cire ba. Haka kuɗi shi ma kowa sai nasa ya kai cire zakka kafin ake cire zakka. To shine ya ce wa anhu, daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, Allah ya yarda shi, anna Aba Bakr radiyallahu anhu, Abu Bakar Allah ya yarda da shi, kataba da hullati farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya rubuta abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta na zakka lokaci yana khalifa. Daga cikin abin da ya rubuta ce wala yujma'u baina mutafarriqin, ba a riba, ba a hada dabbobin da suke ware, naka daban nawa daban, a zo a hada su don tsoron kar zakkan ta yawa, ba a yi. Wala yufarraqu baina mujtami'in, ba a raba tsakanin wanda suke haɗe domin wai kada zakkar ta yi yawa don a samu sauƙi, ba a yi khashiyata sadaqa, domin kada zakkan ta yi wato ainihin yawa, ba a yin haka. Wato misalin wannan, kaman a ce maka mutum uku ne suna da tumaki 40 40, tumaki 40 40. Yanzu tunkiya 40 shine nisabin tumaki ko? To kaga kai kana da tumaki 40, Zaidu yana da 40, Khali yana da 40, ko an yi tashi nawa nawa zai cire? Ɗaya ɗaya, ya zama tumaki nawa? Uku. To da lokacin zakka ya kusato sai suka ce mu haɗa. Da suka haɗa su sai suka zama nawa? 120. A 120 guda nawa za a cire? Ƙwaya ɗaya. Don daga 40 har 120 ƙwaya ɗaya ne. Kaga yanzu idan suka haɗe sun samu sauƙin guda biyu, sai su cire ƙwaya ɗaya, sai a zo a masa kima kawai shikenan, sai su cikatawa wanda aka kama nasa kuɗi. To wannan ba a yarda da shi ba, don an haɗa ne saboda me? Tsoron sadaka. An haɗa saboda tsoron sadaka. Amma in dama sun riga sun haɗa su tuntinin, to wannan 40 40 za a cire guda ɗaya ne kawai, in tuntunin dama a haɗe suke ba don tsoron kada zakkan ta yi wato ainihin yawa ba. Mun fahimta? Sannan haka nan ba a riba waɗanda suke haɗe saboda tsoron sadaka. Kaman a ce su biyu ne suke da wato ainihin abin nan tumaki, su uku, su biyu ne suke da tumakin. To tumakin nan su 202 ne, kowa yana da nawa nawa kenan? 101, 101. To zakkan 202 za a ba da guda uku ne, don daga 121 za ka ba da biyu, in ya kai har zuwa 200, in ya kai 201 dai, to za ka ba da guda nawa? Guda uku. To suna nan a haɗe 202. Sai da zakka ta kusa sai suka riba, kowa ya ware nasa, da aka riba sai ya zama kowa yana da 101, guda nawa nawa zai bayar? Ƙwaya ɗaya ɗaya. Kaga maimakon a ba da uku yanzu za a ba da guda biyu. To wannan wayo ne, shari'a ba za ta taɓa yarda da irin wannan wayon ba. Saboda haka baya halatta a yi haka, haramun ne a shari'an wato ainihin musulunci. Dole ku ba su a haɗe kawai. Saboda haka sai a kama guda uku, kowa ya ba da ɗaya da rabi rabi kenan. To wannan hadisin ana kafa dalili da shi wajen ibdalul hiyal, wato ɓata wata dabara na halatta wani abu wanda ba halal ba. Mutum ya ɗan yi wayo wayo sai ya ce wai don kare, don ya kaucewa haramun. Da duk kauce kaucen ka ba za ka yi wa Allah wayo ba. Yanzu kaga wayannan wayo ne yayi, sai a riba don a samu sauƙi, ko a haɗa don a samu sauƙi. Lokacin da Ubangiji ta'ala ya haramta wa manzo Allah sallallahu ne, aka zo aka tambaye shi, aka ce kitsen mushe haramun ne a ci. Sai suka ce ya Rasulullah, za mu iya yin fitila da shi? Ma'ana mu sa shi a ci balbal, mu dinga haska fitila da shi, mu dinga shafawa fata da ainihin jiragen ruwa domin kar su tsage. Sai manzo su ya ce haramun ne, kar ku yi. Sai ce Allah ya tsine wa Yahudawa da aka haramta musu cin kitsen raƙuma, dabbobin ni'ima, sai suka dinga narkar da kitsen suna sayarwa suna cin kuɗi. Kaga haramun ne. Ha, ya kuka sayar kuka ci? Ka ci ai an hana mu cin kitsen ne, amma ba hana mu cin kuɗin ba. Sai su sai da shi, su narkar da shi, su sayar, sai su ci kuɗin. To kaga haramun ne, sai aka tsine musu da sababin wannan.
To kai ma ba za ka yi wata dabara na cin riba ba. Misali, ka je ka abun nan ka sayarwa mutum ne yana buƙatan 60,000 bashi a wajenka, sai ka bashi kayan, in ka ƙara masa ka ce baka 70,000, ka ci riban 10,000. To shikenan sai ka kama ma, sai ka abun nan, sai ka bashi kayan 60,000 a 70,000 bashi kenan, zai dawo maka da 70,000. In ya zo tafiya sai ka ce to na san kuɗi kake so, to ka sayar min 60,000 ma. Sai ya ce to na sayar maka. Yanzu sai ka ɗauki 60,000 ka bashi ya baka kayan, amma in ya tashi biyan ka zai biya ka 70,000. Kaga wannan wayo ne, domin ƙarshen dai ya baka 70,000, ya me ya abun nan, ya baka 60,000, ka mayar masa da 70,000. To wannan duk wayo ne, shari'a ba za ta yadda da irin wannan wayon ba. Duk abun da aka haramta shi an haramta kawai, baka da wata dabara. Ka je kana cin riba ka ce wai zan dinga yin sadaka, ina yin sadaka da riban, ba a yi wa Allah wayo. Sadakan ma Allah bai karɓe ta ba, don inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, ba ya karɓan abu sai mai tsarki. An haramta cin abun nan, cin dukiyar maraya, sai ka ce to bari na ɗinka ta in sa a jikina, wai ai bai ci ba, sawa yayi, yadin maraya ya sa, ko motar maraya ya hau, ko gidan maraya ya zauna. Da aka ce ci sai ya ɗauka cewa kawai ci ne kawai aka hana da baki. Duk ba haka ba ne. Barnata dukiyar maraya, amfani da wato ainihin dukiyar maraya, duka wannan baya halatta. Duk wata dabara da zaka bi don ka abun nan ka aikata wani abu na haramun, to bai halatta ba. Kamar yadda wasu bankuna suke yi, za a zo in an baka aron miliyan 10 ka biya da miliyan 11, haramun ne. Amma ya ce za a saya maka kaya, sai ka je ka yi cinikin kaya na miliyan 10. Kai za ka yi cinikin, ka ga kayan, sai ka ɗauko ka karɓo receipt da account number wajen customer, sai ka zo ka kawo musu, sai su ce to za mu biya maka amma za ka ƙara miliyan 1, sai su tura wa wancan customer kuɗi, shikenan sai a ƙara maka miliyan 1. To su suka saya maka ne, kai ka saya wa kanka, kaga dabara ne kawai. Saboda haka haramun ne, maimakon a baka miliyan 10 ka biya da 11, bari a biya maka kaya. Ah, to nan ka kowa ya ma na je na cinikin kaya na ce biya mini, ai ya san bashi ya bani. Kaga wannan duka dabara ne, musulunci ba zai yadda da ainihin dabara ba. Ina fata mun fahimta. Zan maka transfer na 1,000, ka bani cash. Abin nan zan maka, ina son cash a wurinka na 10,000, zan ma transfer na 10,500. Sai ka ce a ai riba ne wannan, kuma riban ne, ni ina sai da kayan koli, kai kuma kana sai da kayan provision. Don Allah ba ni 10,000, zan maka transfer 11,000. Kaga ya ce a wannan riba ne, sai ce a ai ni ina sana'a POS, ina sana'a POS ai. Kaga tunda ina sana'a POS shikenan, kaga ni ba haramun ne a wurina ba kenan. Sai in karɓi 10,000 ka, sai in tura maka 10,100. Duk wannan wayo ne, ba zai fidda mutum ba. Ina fatan kuna fahimta. Saboda haka ba a yi wa Allah wayo. Duk abin da yake na haramun ne ba za ka biyo wata hanya ka zagaya don ka halatta shi ba, sai dai in shari'a ne ta ce maka wannan abu haramun ne, ai halal ne, ta fitar da wannan, to shikenan, kuma wannan shari'a ne ta ainihin fitar maka da shi. Hadisi na gaba, wala yujma'u, wa fi riwayatin ko wa fi riwayatin anna Aba Bakrin radiyallahu anhu kataba lahu allati farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam وما كان من خليدين فإنهما يتراجعان بينهما بالسوية. أو رواية أبو بكر رضي الله عنه كتب له التي فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم، يا ربط أبند منزon الله وجبتا na zakka. A ciki sai manzo Allah ya ce wa ma kana min khalidaini, duk abunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce duk abun da ya kasance na cuɗanyawa ne guda biyu, ma'ana mutum biyu suka hada dabbobinsu, fa innahuma yataraja'ani, su guda biyun suna komawa juna, bainahuma tsakaninsu, bisawiya da daidai, bisawiya da daidai. Misali tumakinku 201 ne, sai aka kama guda nawa? Guda uku zakka. Kaga idan an zo an kama ɗaya a cikin naka, an kama ɗaya a cikin nasa, to ɗayan fa dole a mutum ɗaya za a kama. To in aka kama na mutum ɗaya, sai a zo a yi ƙiman wannan ragon da aka kama, a ce 100,000 ne, to sai maka cikon 50,000. Shine ma'anar ya taraja'ani bainahuma bisayya. Ko a baka wani ragon da kimansa bai wuce 50,000 ba, kaga shikenan an koma daidai wa daida. Saboda haka duk wanda aka ɗau dabbarsa to dan uwansa zai masa ciko, shine ma'anar wannan hadisi. Dan uwansa zai masa wato ainihin ciko. Bara a ce ai duk wanda aka kama nasa shikenan Shine aka kama ba, a'a, ai a haɗe kuke, a haɗe kuke, an kama nawa kaman an kama naka ne. Hadisi na gaba, an Abi Sa'id radiyallahu an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna arabiyan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam anil hijrati faqala wayhaka inna sha'naha shadidun فهل لك من إبل تؤدي صدقتها؟ قال نعم. قال فعمل من وراء البحار فإن الله لن يترك من عملك شيئا. Wannan hadisin Imam Bukhari to shi wani babin da ya ce babun zakatul ibil, babin da ke bayanin zakar raƙuma. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, anna arabiyan, lalle wani mutumin ƙauye. In an ce arabiyun, mutumin ƙauye, ko da ba balarabe ba ne, saboda galibi da larabawan a da mutanen ƙauyen balarabawa ne a wancan lokaci. To ko da ba mutum ba larabe ba ne, za a ce masa mutumin arabiyun, mutumin ƙauye. In kuma ba mutumin birni sai a ce arabiyun. Sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan mutumin ƙauyen ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam anil hijrati, dangane da hijira. Ma'ana kamar ya ce ya Rasulullahi, ina son zan bar ƙauyen mu na zo hijira Madina, in dawo Madina. Faqala, sai manzo sallallahu alaihi ya ce masa wai haka, Allah sarkinka, inna sha'naha shadidun, lamarin hijira yana da tsanani, ka baro iyalinka, ka baro abun nan dukiyanka da gonakanka, ka shigo birnin Madina, ina zaka aje raƙumanka, ina zaka sauke zango da su? Hijira tana da wahala. Fa hal laka min ibilin, shin kana da raƙuma ne tu'addi sadaqataha, da kake ba da zakkansu? Qala na'am, ya ce i, ina da raƙuma sun kai zakka kuma ina fidda zakka. Qala, sai ya ce fa amal min wara'il bihari, ka je ka yi aikin alherinka na zakka da ibadanka min wara'il bihari, a bayan koguna, ma'ana bayan ƙauyuka. Bayan ƙauyuka, albihar ana nufin alƙura, saboda Laraba suna ambaton alƙura da albihar. Albihar jam'u bahrin ne ko? Jam'i ne na kogi. To ko ba kogin ba ne sai a ce wara albihar, bayan koguna ana nufin ba da alƙura. In an ce alƙarya, ƙauye wanda gidajensa yake harhaɗe. Akwai kuma albadau, ƙauye wanda can gida, can gida, can gida, duk muna da su. Saboda haka albihar, wara albihar kenan, su ne wara alƙura. Yace ka je ka ce can bayan ƙauyukanku, ka je ka yi aiki, ma'ana ka ga mai dabbobi ka ai bare zauna a ƙauyen ba ma, sai dai bayan gari. To ka je can ka yi ta aikinka, zai baka ladan hijiran da kake so ka samu. Fa inna Allaha lan yatiraka min amalika shay'an. Fa inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji ta'ala, lan yatiraka, ba zai tauye maka ba shay'an, wani abu, min amalika, daga ladan aikinka ba. Idan ka je kana aiki a ƙauyenku, to ba za a tauye maka ladan aikin ba, za a baka lada kaman kai hijira, kaman kai hijira. Lan yatarika, yatarika yan kenan, lam yanqusuka min thawabi amalika shay'a, daga watara ne yatiru, watara yatiru, watara ya tauye, yatiru yana tauyewa. Laraba suna cewa watartani haqqi, ai bakhastanihi, ka tauye mini haƙƙina. A cikin suratu Muhammad Allah ta'ala cewa fala tahinu wa tad'u ila salmi wa antumul a'launa wallahu ma'akum wa lan yatarikakum a'malakum. Nan wa lan yatirakum a'malakum. Kada ku yi rauni a wajen yaƙi, kada ku yi kira ayi sulhu, ku ne madaukaka, Allah yana tare da ku da taimakonsa. Walan yatirakum a'malakum, ba zai tauye muku ladan aikin ku ba, ba zai tauye muku ladan aikin ku ba. Wato wannan ya sa na tina wani abokinmu a Jordan, wani dan Nijar yana karatu a can. Akwai wasu mutane akwai sai su tare ka a kasuwa ko a wani mall, sai su maka tambaya, in ka ba da ansa sai su ce to ka ci kaza, amma ka zo muna da taro a wuri kaza, suna son su tallata kamfanin su. Kawai suka tare shi, me ma'anan walan yatrika, walan yatirakum amalakum? Sai ce walan yanquskum. Suka ce ka ci, zo mu tafi. Suka je wuni guda, ina ga maka suka wahalar da shi wuni guda yana zaune, ai wannan program, ai wannan, kamar zai yi kuka, ba su ba shi kuma wani abun kirki bai dawo yana koka mini. To saboda haka wannan yatira yana daga cikin kalmomi masu wahala. To ba za a tauye maka ladan aikinka ba. Hadisin yana nuni da cewa zamansa da zai yi a ƙauyensu, in dai yana ba da zakar raƙuma, to lallai za a ba shi lada kamar ya yi hijira. In dai yana zakkan wato ainihin raƙumansa, kamar ma ya zauna a Madina ne.
Sai zama kamar ya zauna a Madina. Wato wannan kamar hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, inni asta'dhinuka fi jihad, ina neman izininka, ka bani izini zan tafi jihadi, zan je ne yaki. Sai manzon sallallahu sai ya ce masa, a hayyun walidaka, iyayenka suna raye? Sai ya ce na'am, suna raye. Sai ya ce fa fihi ma fajahid, ka je ka musu hidima, shine jihadinka. Mana in ka tsaya kai wa iyayenka hidima, to kamar ka yi jihadi ne fi sabilillah. Sai mai da shi garin su, ya je ya ta iyayensa hidima tsofaffi, kamar ka yi jihadi fi sabilillah. To shi ma wannan ka je kai ta fama da raƙumanka, in dai kana ba da zakkar raƙumin, to ladanka kuma kamar ka yi me? Kamar ka yi hijira fi sabilillah, kamar ka hijira a Madina, a garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka je ka zauna. So da haka akwai wasu ayyuka da za a gaya maka suna da falala, to in ba sa kai ba sai ka bar wani aiki na wajibi wanda ya fi shi falala, ka je ka dinga wannan aiki, ko kuma daidai yake da wannan aikin, za ka samu wannan ladan saboda aikin da kake a wurin, kuma ga kwanciyar hankali, ga ƙarin wasu ayyukan lada. So shi yasa ake fatawa a irin waɗannan halayen, yanzu na yi kaza shi ya fi min, ko na yi kaza? To malami sai nuna maka abin da ya kamata ka yi. In tafi jihadi ko na tsaya na yi wa iyayena hidima? Ka tsaya ka yi wa iyayenka hidima, don shi jihadi ma in iyayenka ba su yadda ba haramun ne ka tafi, sai dai in afka maku aka yi a garin ku. Na yiwo hijira in koma gari kaza saboda samun lada, in koma garin Makka ko garin Madina domin na dinga sallah a masallatai na haramaini don samun lada, ina tawafi, amma fa iyayena tsofaffi ne, kuma ina tafi na ba su kuma akwai matsala, wanne zan yi? Sai a ce ka zauna ka ci gaba da yi wa iyayenka hidima, ya fi ka je ka zauna a Makka da Madina, masallacin Makka da Madina. Saboda me? Saboda ladan da zaka samu, su wannan ba mai musu wannan abun sai kai. Saboda haka shi yasa la darajan su zai iya kaiwa wancan daraja din. Saboda haka ya danganta da halin mutum da yake ciki. Amma in kai kaɗai ne, ba wani abu a kanka, ba wani nauyi, kace zaka je ka zauna a Madina ko Makka, ba wanda zai hana ka. Zaka tafi jihadin ka, ka je ka jihadin ka, babu wanda zai hana ka. Amma dai akwai abubuwan da za su dabaibaye mutum, sai ya hango wani abu kaman ya fi wannan abun falala, kuma abin da yake din ya fi muhimmanci akan wancan abun da zai tafi. Rashin ilimi ne zai sa yi hakan ne. Saboda haka in kana kuma shawara da masu ilimi, to duk ba za ka samu irin wayannan matsalolin ba. Allah ta'ala ya samu dace, na ƙara mana imani da tsoron Allah. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhajiruna da al'ansar.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Almuhajirun su ne sahabban da suka yi hijira daga Makka ko wani gari zuwa ga Madina bayan manzon Allah sallallahu ya koma gari, ko lokacin da manzon sama ya hijira. Asalin su masu hijira daga Makka ne, amma duk garin da ka baro ka taho garin manzon Allah sallallahu don ka tsira da addinin ka, to sunan ka muhajir. Sannan al'ansar su ne sahabban da aka samu ko musulman da aka samu a garin Madina wanda suka tarbi bako, suka karɓi bakontan wayanda suka zo daga Makka ko wasu garuruwa, suna ake cewa al'ansar. To dukkaninsu suna da daraja. Wannan suna na muhajirun Allah ya ambace su da shi, al'ansar su ma Allah ya ambace su da su. Ya ce as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari. Sai aka ce wallazina taba'un, kaga da muhajirai da ansara da wanda suka bi su, wa'inda ma ba muhajirun din ba, ba ansar din ba. To saboda haka muhajirun su ne suka fi daraja akan Ansarawa. Ansarawa su suke bin su a daraja, sannan sai kuma sauran sahabbai waɗanda ba muhajirun ba, ba ansar ba. Saboda haka daraja ne wannan, shi yasa idan aka ambaci mutum sai za a ce yayi hijira ko kuma a ya zama ba ansari, ma'ana ya taimaki sahabban Madina, ai sahabban Makka da suka kauro daga Makka, to wannan daraja ne a wajen su. Maza suna cewa hubbul ansari min al-imani wa bughduhum min an-nifaqi. Son Ansarawa yana daga cikin imani, kin su yana daga cikin munafurci, su sahabban Madina. To kaga ballantana kuma na Makka ne. Na'am.
Wannan ke cewa shin malam, mutum zai iya wakiltar mutum 10 wajen ɗaurin aure a siga ɗaya, ko kuma kowa sai an masa sigarsa daban-daban?
To ta ya za a iya zama siga ɗaya? Ni ban san yadda za a iya zama ma. Mutum 10 kenan a ce mun aura wa Zaidu Zainab, Bakaru Hindu, a yi ta lissafa su, a yi ta lissafa su, in an gama sai ce na karɓa musu.
So kaga akwai buƙata a ambaci sunayen su. Saboda haka zaka iya zama wakilin mutum 10 a aure. Amma an ce an aura wa Zaidu Hindu, sai ka ce na karɓa wa Zaidu auren Hindu, shikenan. Sai a tafi wancan kuma an aura wa Bakaru Zainab, na karɓa wa Bakaru Zainab. An aura wa Khalid Fadima, na karɓa wa Khalid Fadima, har a ƙare. Me matsalan a ciki? Kowa ya karɓa abin nan, zaka iya ɗaya bayan ɗaya. Ba dole abin nan sai an yi tare ba, ko ba dole kuma sai ya zama kowa da wakilinsa ba, ko kowa da waliyinsa. Na'am. Ni na ganin kaman ko akwai wata shubuha ne ta shige shi, ban sani ba. Akwai ɗaurin aure da aka ɗaura a Abuja ko a headquarter abin nan Jama'atu za ta bido ya Iqamatis Sunna na marayu guda 30. So in ka lura ai an jera waliyan a gefe, wakilan a gefe, kuma da suka zo kowa ya tattauna ne da me wannan waliyin ya yi siga da wannan wakilin, ina nemawa ne auren wance na aurawa ne, sai dai ba ba su ma ya fito a speaker ba ne. To ina ji da ya yi shugaba Balalo, Sheikh Balalo yana bayanin cewa an aurawa ne wance a bisa sadaki kaza kun shaida, sai ya ɗauka kamar shi ne wakilin su gaba ɗaya. Ba haka ba ne, shi bayani yayi ba shi ne wakili ba. Saboda haka shi yasa da mutum 10 suka zo, da waliyai 10, wakilai 10 suka zo, waliyan suka aura wa mazajen, wakilan suka karɓa musu, da suka gama aka yi bayanin sai suka tashi, sai wasu mutum goma goma ma suka zo kuma suka zauna. So siga daban, bayanin da shugaba kuma yayi daban, saboda kar ka ɗauka cewa wai shine ya karɓa musu kuma a siga guda ɗaya, ba haka ba ne.
Wani ke cewa malam, shin akwai hadisin da yake nuna cewa Allah yana kunyar mai suna Muhammad? Yace daga mai ƙaunarka mai sauraron ka Muhammad.
To gaskiya ban san wannan hadisin ba, amma Muhammadu dai babban suna ne, don sunan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma cewa Allah yana jin kunyan mai sunan Muhammad, wannan ban sani ba.
Wanda yake cewa malam, ni ne nake da kemis, nake sayar da magani. Yace wani lokaci masu buguwa sukan zo su sayi sirinji a gurina don su je su yi wa kansu allura ta buguwa, ko kuma su sayi wani maganin mura su je su sha shi, su yi overdosing ɗin su su sha don su bugu. Yace shin malam ya halatta in sayar musu?
In dai ka tabbatar buguwan da su bai halatta ka sayar musu ba, saboda wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kar ka taimaka akan sabon Allah. Mutum ne ka san in ka ba sirinji zai je allura ne ya bugu, to ka ce baka da shi kawai, babu kawai, ma'ana baka da wanda zaka sayar masa. Haka nan in maganin mura ne ka san zai je overdose domin ya bugu, to nan ma kar ka sayar masa kawai, shine gaskiyar magana. Amma kar ka ce abin nan a ai kai tunda bai gaya maka ba komai, in dai ka riga ka sani tabbas, to kar ka sayar masa kawai. Amma in baka sani ba ka sayar masa ya je yayi, to wannan bata shafe ka ba. Ko kuma ya ce maka abin nan yana mura, ko yarsa na mura, ko wani dan uwansa zai saya masa maganin mura, sai ka sayar masa ya je ya sha don ya bugu, wannan duk bata shafe ka ba. Amma in ya bayyana maka tabbas buguwa zai yi, ba za ka sayar masa.
Wanda yake cewa malam, mijin ƙanwarsa ne yakan ɗauki lokaci mai tsayi, wata 8 ko sama da haka, bai ainihin haɗa shimfiɗa da ita ba. Da na tambaye sai ya ce ai ladabtar da ita yake yi. Daga baya sai nuna masa ai hakan ya yi yawa, sai ya ce ba zai sake ba, ya yi kuskure. Daga baya sai ta sake koka min cewa ai ya kai wata 7 ma, ya sake kaiwa wata 7. Kuma in ta masa magana sai ya dinga cewa ita jarabar ta yayi yawa. To daga baya sai na yi bincike, na zauna da su, sai matar ta ce min tana zargin ko yana neman mata ne. Kuma daga baya aka zauna da shi sai ya ce duk abin da aka faɗa haka ne. Ce to shin malam, daga baya kuma yanzu na ji wani labari ana cewa yana neman mata kuma har yana ma liwaɗi. Ya ce ya halatta malam na yi binciken ƙwaƙwaf don na tabbatar da wannan shi sirki?
To a taƙaice dai wannan azzalumi ne dai, kuma ya bayyana ga sababin zaluncin nasa, tunda yana neman mata, saboda haka shi matan waje damu da su ba matarsa ba. So duk abin da yake zalunci ne, kuma ba a ladabtar da mace da ƙaurace mata na wata 7. Iya abin da aka baka wata 4 ne, idan aka ta kai ƙaranka iya wata 4 za a ce shine ilahi. In ka wuce wata 4 da a sake maka matanka, nan ma sai an tabbatar da fa laifin da ta yin ya kai a mata haka tukunna. So wannan azzalumi ne, tunda har ya tabbatar da cewa yana yin zinan, to wani ƙwaƙwaf kuma zaka bi? Shi mai tambaya yana cewa zai iya bin ƙwaƙwaf. To akwai ƙwaƙwaf ɗin da ya wuce shi da kansa ya ce haka ne duk abin da aka faɗa. Ai alqiraru aula min ash-shuhud.
In da kanka kace kai laifi, yafi a kawo shaidu 100 ma a ce su ba da shaida kai laifi. Saboda haka ya riga tabbata, in ya tuba ya daina, su je su yi gwaji na HIV. Idan ya tuba ya daina, aka yi gwajin HIV bata kamu ba, ai shi bai kamu da wannan ciwon ba, bata kamu ba, su ci gaba da zaman su. In kuma an samu cewa ya riga ya kamu, ita bata kamu ba, ko ya tuba a riba su kawai, domin zai je maka mata wannan ciwo. Saboda haka abin da ya zama wajibi shine a je a yi gwaji, idan ya kamu ita ba ta da shi, a riba su kawai, don ƙarshen ta zai je ka mata wannan ciwon. In kuma bai tuba ba, shi ma riba sun shefi alheri, kar ya je ka mata wani ciwo da zai halakar da ita. Allah ya sauke.
To, malam, wannan ta ce, malam, ina son ka kuma na yafe kayan lefe.
Me yasa za ka karanta wannan tambaya? Ai, wannan tambaya ai ba na karantawa ba ne. To da ba kayan lefe ne matsala na. Ani ba da matsalar kayan lefe dai zai yi aure ko? Ina ga ko Alai Bawuro zai kayan lefe. Akwai masu yin kayan lefen a nan ma inda ina son yin auren. Wannan kan ba matsala ta ba ne. Saboda haka auren ne ban tashi yin zaba kawai. Ki haƙuri, ina miki addu'a Allah baki miji na gari. Amma kayan lefe ba damuwa ba ne. Sai me? To Allah ya sa mu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.